Aikace Sayyida takan gani, wanda ya zamanto duk wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa, to Sayyida Fatima ta san su, ta kuma aikata su a aikace mun gani. Bayan haka, waɗansu abubuwan kuma Allah subhanahu ta'ala lokacin da aka yi wa manzo wahayi yakan kira wata ya mata bayani wasu abubuwa, saboda haka ta tsotsi ilimi da kyawawan ɗabi'u daga mahaifinta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya sa hakan Sayyida ta zama to wani alami a musulunci, ta zama abar koyi, ta zama wata ita ramzi ce ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma abin da za mu duba mu ga cewa Sayyida ta samu kyakkyawar kulawa, saboda haka ta taso a cikin wannan gida na annabta da ta rinka yi wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa bayan wafatin Sayyida Khadija. Duk wani abu da Sayyida Khadija take yi wa manzon Allah lokacin tana raye, to Sayyida Fatima ta bayan wafatin ta tana aikata waɗannan abubuwa. Duk wata hidima tasa da wata kulawa ta ɗauka, har ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce mata ummu abiha. Saboda haka wasu abubuwan da dama ta Fatima tana yi wa manzon Allah, ta kasance mai tausayi a gare shi da kuma rarrashinsa lokacin da ya shiga cikin damuwa. Ko bayan lokacin da Sayyida Khadija ta yi shahada da bafan shi, kafiran Quraisha sun zamanto sun matsanta mishi akan wasu abubuwa da dama, wanda har ta kai ta kawo idan ya je shi masallaci suka ɗau mahaifa ta raƙumi ko kuma ta akuya su ɗora masa akan wuyan shi, wanda ba wanda zai iya cirewa wannan abin, sakamakon me manya-manyan Ƙuraishawa su ne suke aikata waɗannan abubuwa na izgilanci da cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma Sayyida duk da cewa tana cikin shekaru na yarinta, haka nan za ta zo ta ɗauki wannan abu ta karkaɗe wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta riƙa ba shi haƙuri, tana rarrashin sa, kuma tana yin addu'a tana cewa, "Ya Ubangiji, ka yi hukunci akan abin da aka yi wa annabinka." To irin waɗannan abubuwa Sayyida ta kasance tana aikata su lokaci bayan lokaci, har ya zamanto lokacin da ta kawo shekaru na girma, wasu daga cikin manya-manyan sahabbai sun zo sun nemi aurenta, amma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ce al'amarinta yana wurin Ubangiji ne. To bayan nan kuma daga nan sai Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa za a ɗaura auren Sayyida Fatima salamullahi alaiha ga Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Aka ɗaura wannan aure a fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zama to Allah ta'ala shine waliyinta, mala'iku kuma su suka shaida wannan abubuwa, aka yi biki a sama, wanda ya zama to aljanna bata samu cika da kamala ba sai a auren Sayyida Fatima da Imam Ali alaihi salam, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa aljanna ni'imomi masu yawa, wadda a wannan lokacin ne aka cika ta duk wata ni'ima da take cikin aljanna, wanda ya zamanto Allah subhanahu ta'ala ya umarci bishiyar tuba da take cikin gidan aljanna ta rinka fitar da furanni, wadda ta rinka ruwan zinare da lu'ulu'u da murjan da duk wasu kayayyakin ado da duk wasu nau'in abubuwa na ƙayatarwa. A wannan lokaci Allah ta'ala ya cika ta aljanna da waɗannan abubuwa, wanda 'yan matan gidan aljanna suka ɗiba suka rinka yin ado na ƙawa a cikin aljanna. Bayan nan kuma Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a ɗaura wannan aure a ƙasa, wanda kuma hakan ya kasance, ya zo aka yi wannan walima a ƙasa, mutane suka shaida, aka yi wasu abubuwa da dama dai a wannan lokaci. Bayan nan kuma lokacin da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha za ta tare a gidanta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya zamanto ya jagoranci al'amarin rakiyarta, wanda yake shine yake gaba lokacin da za a kai Sayyida gidan mijinta. Mala'ika Jibril yana daman shi, mala'ika Mika'il yana hagunsa, da sauran mala'iku 70,000 suna bin shi a baya, suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, suna tsarkake shi.
Wannan Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha kenan, wadda babu wata mace guda ɗaya da ta samu wannan matsayi tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa duniya har ya zuwa ranar tashin alƙiyama, ba a samu ba, za kuma a samu ba. Ita kaɗai ce take da wannan matsayi da ta samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan kuma lokacin da ya zamanto an raka Sayyida Fatima, wanda hakan ya zamanto, to idan muka duba za mu ga wanne irin rayuwa za a yi a cikin wannan gida, wanne irin ƴaƴaye zai zamanto an samu a wannan gida, wanda yake ita matar gida ma'asumiya, miji ma'asumi, ba wanda zai yake aikata wani sabo a cikinsu. Saboda haka ya zamanto wannan gida shine gida guda ɗaya da Allah ta'ala ya albarkace shi, gidan da ya zamanto shine ya samu zuri'ar da suka zamanto su suka ci gaba da wanzantar da saƙon manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda kuma har ya zuwa ranar alkiyama, har bayyana Imamul Hujja salamullahi alaihi. Wannan Sayyida Fatima kenan, wanda ya zamanto, ya ƴan uwana musulmi, akwai abubuwa da dama da za mu mai ibada da haƙuri da kuma jibintar al'amarin cikin gidanta. Sayyida Fatima takan tashi wajen al'amura na ibada. In ta tashi cikin dare takan yi sallar ƙiyamun laili, wadda hasken wannan sallah ta yake haskakewa cikin garin Madina baki ɗaya. Lokacin da mutane suka ga wannan hasken yana tashi yana yin sama, to sun san cewa lokaci ne da Sayyida Zahra take munajati ga Allah subhanahu wataala. Ashe kenan ya zama da mu ma, tun da mun san cewa ita wata alami ce, wata ko abun koyi ce a cikin addinin musulunci, wanda irin abubuwa da ɗabi'unta kyawawa, ya ɗan uwana musulmi, za mu rinka ɗauka muna ɗabbaƙawa. Idan muka duba za mu ga cewa al'amarin addinin nan Allah subhanahu ta'ala ya bar mana waɗanda za su ci gaba da wanzantar da shi a doron ƙasa. Iya abin da ya rage namu mu yi koyi da su, mu ma mu kasance muna ɗabbaka wasu abubuwa don mu zamanto mun samu tsira ranar gobe kiyama. Wannan kuma alhamdulillahi muna da manya-manyan malamanmu da suke mana ishara, suke mana nuni ga irin waɗannan abubuwa, da albarkacin su Sayyid muka samu wannan haske, suka haskaka mana muka gane matsayi da kuma daraja ta Ahlul Bait alaihi salam. Wannan kuma tagomashi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, wata ni'ima ce da ya kamata ko da wani lokaci ɗan uwa muka tuna wannan ni'ima mu gode masa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan kuka gode mun sai ya ƙara muku ni'imata. To lalle dai alhamdulillah, ko da wani lokaci muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka zamanto a cikin waɗanda suka amsa kiran Allama Sayyid Zakzaky da irin abubuwan da yake mana nuni da shi. Ya zamanto ba wai iyawar mu ce ko ikon mu ba muka tsinci kanmu haka. Muna yi wa sauran kuma al'ummar da ba su gane kiran da Sayyid yake yi ba na a koma a ga Allah subhanahu wata'ala, ya kasance sun fahimci abubuwan da Sayyid yake faɗa. Mu dawo da hankulanmu jikinmu, mu fahimci matsayi da martaba na Ahlul Bait alaihi salam, yadda zai zamanto mun samu tsira ranar gobe alkiyama. Bayan nan kuma idan muka duba za mu ga an muka ɗauki zamantakewa ta cikin gida, Sayyida Fatimatu Zahra ta zama alami ga mata na duniya baki ɗaya. Saboda me? Idan muka ba Sayyida bata taɓa yin wani abu da ta ɓatawa mai gidanta rai ba. Kuma bayan nan duk wani abu da ta sani zai zamanto in ta aikata za ta zamanto ta shajja'a shi, ta ƙarfafa shi. Lalle Sayyida ta kasance tana yi wanda ya kamata mu ma 'yan uwa a matsayinmu na masoya da mabiya mu zamanto duk al'amuran da za mu yi mu ɗora shi akan tsari da nizami na addinin musulunci, yadda za mu samu kyakkyawan sakamako ranar gobe alkiyama. Duk da 'yan uwa ta nemi nuni cewa lokaci ya kawo kai, to da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa muna tawassuli ga wannan rana da kuma Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, Allah ta'ala ya ƙwato mana jagoran mu da dukkan 'yan uwa da suke tsaro, waɗanda muka san inda aka kai su da waɗanda ba mu san inda suke ba. Allah ta'ala ka kuɓuto mana da su alfarmar Sayyidatu Nisa'il Alamina da iyalan gidanta tsarkaka. Sallallahu.